Na'am. Na'am, innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Yau muna 29 ko ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 2 ga watan 10 shekara ta 2024. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmizi, sannan muna cikin Abwabu Sawmi an Rasulillah. Za mu tashi babi na 32, shine babu ma ja fi mubasharati sa'imi, babun da zai zo zai mana bayani akan mai azumi ya rungumi iyalinsa, ya rungumi matarsa, me hukuncin, ya halatta ko bai halatta ba? Malam ya ce kila malamai suka ce almubashara ana nufin masu zaujil mar'ata, mutum ya shafi matarsa, ya rungumi matarsa, amma fa bima dunal farji, saboda yana zuwa da ma'ana biyu. Akwai inda mubashara take zuwa da ma'anar jima'i, akwai inda mubashara take zuwa da ma'anar runguma kawai. To annan ta zo da ma'anar runguman ne. Wakila waɗansu suka ce hiyal qublatu wal lamsu bil yadi, saboda haka shi tana zuwa ami. Sai sa wannan babin sai malamai suka ce ami ne akan najiya, dan an ce mubashara to yana iya ɗaukar runguma da sumba. Ka gani? Eh, yana iya ɗaukar runguma da sumba in an ce al mubashara. Dan haka wannan karatun sai ya zama kamar ma ami ne akan najiya. An gane ko? Yakan zo da ma'anar kawai runguma. An gane ko? Ba ainihin yakan zo da ma'anar alqublatu wal lamsu bil yadi, qubla da kuma mutum ya runguma matarsa ya ringa shashafa ta. To shi ma wannan shin mai azumi zai iya yi? Malam zai iya, za mu ji irin karatun baya ne, irin karatun jiya ne. Haddasana Ibnu Abi Umara qala haddasana Waki'un qala haddasana Isra'ilu an Abi Ishaqa, tabi'i ne, as-Sabi'i kenan, mudallasi ne ko? Ana Abi Maisarata, shi ma tabi'i ne. Wannan ruwayatu tabi'in kenan an tabi'in. Mun samu tabi'ai guda biyu a nan, ɗaya ya rawaito daga ɗan uwansa ainihin tabi'i. Ana Aisha ta daga sayyida Aisha radiyallahu anha qalat, tace kana Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yubashiruni, yana rungumata. To duk yana ɗaukar yana rungumata, yana sumbanta ta, wa huwa sa'imun, yana mai azumi. Kuma wannan tambaya aka yi mata akan shin ya halatta, tace ya halatta. An gane, a mahallin amsa take bayarwa. Tambaya aka yi mata da cewa shin mai azumi zai iya runguma iyalinsa, ce ƙwarai kuwa. A gada ta ɗauka ita ma hususiya ne, ba ta ce ƙwarai ba, tunda hususiya ce ta Annabi, ba za ta ce kowa ya yi ba. Dan Allah ana ganewa, ku ringa gane irin wannan fahimtar da irin wannan karatun. Ana ganewa da kyau ko? Amsa ta bayar akan tambayar da aka yi mata. An gane da kyau ko? Shine ta ce ah, kana Rasulullahi yubashiruni, Annabi ya kasance yana sumba, yana rungumata, yana sumbanta ta. Mun ɗaukar ma'anar gaba ɗaya ko kuwa? Wa huwa sa'imun, yana mai azumi. Wa kana amlakakum li irbihi, sai dai yafi ku mallakar kansa ko yafi ku mallakar buƙatuwarsa. An ce tana da ma'ana guda biyu. Al-irbu tana zuwa da ma'anar annafsu, kansa. Tana zuwa da ma'anar mai kuma alhaja, buƙata. Wasu an ce alhaja din ce za a ce arabun. Arabun shine buƙata. In an ce irbun to shine nafsu. Wasu sun bambanta tsakanin fatahar hamza din da kisrar hamza din. Ana Bi Maisara ta ko daga Abi Maisara. Malai ya ce ana Aisha ta daga sayyida Aisha annaha qalat, ta ce kana Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yubashiruni, yana rungumata. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce ma'anar mubashara huna, abin da ake nufi da mubashara a nan allamsu bil yadi, kaji ba, shafawa da hannu, ka runguma, ka shafi matarka, ka rungume ta, wannan shine. Wa huwa min iltiqa'il basharataini, haduwar fata guda biyu, daga nan ka ɗauko ko da hannu ka runguma ka ringa shafawa, ko kuma ainihin a ce ainihin rungumar ta kai, banda jima'i a nan wajen. Wa yusta'malu, sannan yana zuwa fil jima'i, yana zuwa da ma'anar jima'i ma. To amma a nan ba shi yake nufi ba.
Sawa'un aulaja aw lam yulaj, wa laysa al-jima'u huna muradan. Kaji ba? Anan ba jima'i ake nufi ba. Wa kana amlakakum li'irbihi, annabi ya fi ku mallakar kansa, an gane ko? Ya fi ku mallakar sha'awarsa. Yana zuwa da ma'anar haja, yana zuwa da ma'anar al'udu, shine nafsu, gaba kenan. Ya fi ku mallakar kansa, ya fi ku mallakar wai sha'awarsa. حدثنا هناد قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن إبراهيم عن علقمة والأسود, dukkan su tabi'ai ne. Shi ma ruwayatu tabi'an, sai dai nan tabi'ai ne gaba ɗaya suka roto daga wajen Sayyida Aisha. Alqama tabi'i ne, wal Aswad tabi'i ne. Ana Aisha ta daga Sayyida Aisha qalat, tace kana Rasulullahi, annabi ya kasance, yuqabbilu wa yubashiru. Suka ce a nan zikrul mai adaful am ne alal khas. Yuqabbilu khasi ne, wa yubashiru shi kuma ami ne. Tunda ba yanzu mun faɗa ba, mun ce an yi amfani da kalmar yubashiru yana ɗaukar runguma da sumbanta. To sai ta ce yuqabbilu wa yubashiru, kaga ta yi adabta ami akan khasi. Ta ce yana sumbanta ta, yana kuma me, yana runguma ta, wa huwa sa'imun, yana mai azumi kuma. Wa kana amlakakum li'irbihi, sai dai ya fi ku mallakar kansa, ya fi ku mallakar sha'awarsa. An gane? To a nan malam ya jirkinta mana saboda wannan hadisin ya fi faɗi akan wancan, sai yasa sai ya jirkinta, kuma duk ruwa ya ɗaya ce. A can babu kalmar wa yuqabbilu wa yubashiru, an gane? Kana Rasulullahi yubashiruni, nan kuma kana Rasulullahi yuqabbilu wa yubashiru wa huwa sa'imun. Sai yasa ya jirkinta tafsirin sa. Sai a nan malam yake cewa a Sayyida Aisha tana cewa yuqabbilu, yana sumbanta ta, wa yubashiru, yana runguma ta. Fa innal mubasharata a'ammu min at-taqbili. Kun ga mubashara a nan ita ce kami, domin an faɗi kalmar mubashara an ce tana ɗaukar runguma da kuma mai da sumba din. Wannan hadisi na Sayyida Aisha muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim sun haɗa kansa. Akwai ayyuma guda 13 da suka fitar da wannan hadisin. Sai dai Imam Tirmidhi a nan wajen al'adarsa ta cewa wa fil babi ko an fulanin an fulanin bai faɗa ba a nan. Eh, amma Al-Hafiz al-Iraqi ya ce na gano akwai wanda Imam Tirmidhi bai ambata ba. A al'adarsa yakan ce a wannan babin akwai wani, akwai wani, akwai wani, ai haka yake ko? Anan bai faɗa ban kuka lura. To amma akwai wanda Imam Tirmidhi bai gano su ɗin nan ba. Ana Abi Hurairata, akwai irin wannan hadisin daga Abi Huraira. Wa Ibn Abbasin, akwai irin wannan hadisin da Ibn Abbasin ya rawaito irin wannan ruwaya da ainihin Ibn Abbasin yake cewa kana nabiyyu, annabi ya kasance, yubashiru Umma Salamata, yana runguma Umma Salama, an gane, wa ala qubliha thawbun. A gana nufin mubashara ce ba ta jima'i ba, ina fata an gane, domin tana sanye da kayanta, wai tana sanye da zaninta, an gane, wa huwa sa'imun, yana mai azumi. Kaga lalle ba mubashara ce ta jima'i ba, tunda tana zuwa da ma'anar jima'i. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadithun hasanun sahihun, ba mun ga ma muttafaqun alaihi ba. Wa Abu Maisarata, Abu Maisarata ismuhu, sunansa Amr bin Shurahbila, Amr dan Shurahbila. Wa ma'ana li irbihi ay li nafsihi, tunda yana zuwa da ma'ana guda biyu, ya fi kun mallakar kansa ko ya fi kun mallakar bukatuwarsa. Ina fata an gane, in yana da buƙata zai fi kun mallaka. Sai suka ce a ɗaya. Shi Imamu Tirmidhi sai ya ce hadha tafsiru huwa allazi sawabahu al-Iraqi. Wannan tafsiri da Imamu Tirmidhi yayi shine wanda al-Iraqi ma ya ce yayi daidai, ya fi ka ce ya fi ku mallakar sha'awarsa, domin duk ba magana sha'awa ake ba. Ai mun yi karatun, an gane, sha'awarka tana da ƙarfi, sha'awarka ba ta da ƙarfi, aka ce duk an halatta ma. Ai mun yi karatun. A ya fi ku mallakar kansa kawai. Ta'ani tana nufin nafsahu. Yace wa huwa aula al aqwali bis sawabi, shine ainihin duk fasarar da malamai suka yi, wannan tafi cancanta, an gane ko? Eh, tafi cancanta da ainihin abin da, saboda Ibnu Salahi ya ce abin da mai malamin hadisi ya fassara hadisi da shi, to ya fi a koma garibul hadisi a ce za a rinka fassara hadisi da shi. Sahabi idan ya faɗi hadisi sai ya faɗi wata kalma ya ce ga abin da take nufi, ka dogara da wannan fassarar, ya fi ka kyala wannan fassarar ka tafi fassarar malaman lugha a kamus ka ce za ka ɗauko ka fassara wannan hadisin. An gane, kamar yadda Ibn Salahi abin da ya faɗa kenan wa gairuhu da waninsa. Fa'ida ta biyu a cikin wannan hadisi, malam ya ce i'lam, kai sani, anna lil mubashara maratibu. Ita kanta mubashara tana da martabobi na ma'anoni wanda hukuncinta yakan bambanta da wani hukuncin.
Fa yuradu bil mubashara, akwai inda mubashara take zuwa da ma'anar aljima'u, jima'i, kamar yadda ya zo a cikin faɗin Allah da ya ce fala'ana bashiruhunna. Anan kuma jima'i ake nufi, ba na nufin ku ringa runguma su ba nan. A yanzu an halatta muku, da kenan. Da idan mutum, an gane, yayi azumi, to in dai ya ci abinci ya kwanta, to ba shi da ikon ya ƙara jima'i da matarsa. Ina fata an gane. Sai dai kuma wani daren, an gane, sai dai ya ci gaba da jima'i kada ya bacci. Amma yana yin bacci ya farka, ya daga baya sai aka soke wannan abu, sai aka ce fala'ana bashiruhunna. Yanzu in kun kwanta kun yi bacci da azumi, zamanin azumi fa da Ramadana, kuka farka, ko iya ci gaba da jima'i da iyalinku. To nan tana zuwa da ma'anar jima'i ne. An gane, ai ma'ana jami'uhunna. Wa amma hadisu Aisha, amma hadisin sayyida Aisha a nan, falaysa al-murad minhu al-jima'u qad'an, ba wanda ya fassara shi da jima'i. Ita ce yana runguma ta, ba tana nufin yana jima'i na ba da azumi, a yana runguma ta take nufi a nan. In lamsu, ko dai a ɗauke shi ma'anar shafawa ligairi talazzuzi, ba tare da jin daɗi ba, ko kuma allamsu ɗin ma litalazzuzi, ko kuma shafa matarka, ka rungume ta ka shafa ta dan ka ji daɗi ɗin, amma fa banda jima'i. An gane da kyau ko? Duk ina zuwa da wannan ma'anar. An gane, wa gairul jima'i, yana zuwa da ma'anar ma allamsu wal qublatu wa anwa'u talazzuz ma. Runguma ɗin nan yana zuwa da ma'anar sumba, an gane ko? Sannan me shafa da duk wani nau'i na jin daɗi da za ka yi da matarka da yana zuwa da wannan ma'anar, amma ban da jima'i. Yana zuwa kaga da ma'anar jima'i, yana zuwa da ma'anar ainihin shafa matarka, yana zuwa da ma'anar sumba da kuma shafa matar don jin daɗi, duk ina zuwa da wannan ma'anar. Shine ma kakana waccan ma'anar da ya zo wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajidi, ya ce shi ma ne ya zo da ma'anar jima'i. An gane ko? Eh, kada ku ce za ku rinka jima'in matanku a lokacin kuna yi itikafi. Fiqhu na uku, malamai sun yi saɓani akan mubashara ga mai azumi kamar yadda suka yi saɓani akan me, akan sumba. Yace duk sabanin iri ɗaya ne, illa ala arba'ati aqwalin, nan maganganu ne guda shida. Domin sun ɗauki sumba, an gane, sun ɗauki shafa matarka, runguman matarka ya linka kubula ma. To shi ma sun yi saɓani har guda ukun can da aka faɗa, irin wanda muka faɗa ɗin nan. Akwai wanda suka ce mudalakan ya halatta kenan ko? Akwai wanda suka ce a'a, makaruhi ne mudalakan kenan. Akwai wanda suka rarrabe banda azumin farilla sai azumin nafila. Akwai wanda suka ce banda yaro sai dattijo, ko ba haka muka faɗa a can ba? To irin wannan saɓanin haka suka yi shi a me, a kubla ma, an gane, akai mubashara ma. Ina fata an gane. Malam kuma nan yake cewa duk magana ɗaya ce, kamar yadda Ibn al-Arabi ya rawaito, an gane ko, cewa me, an gane, fi man bashara marratan. Akwai wanda Ibn Qasim yake cewa anna Ibn al-Qasim kala, ya faɗa, wai wanda ya rungumi matarsa so ɗaya sai yayi me, sai ya rama azumi, sai yayi kafara. Sai ka ji ba jima'i ba komai. Wa qala Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi ya ce ko kaifa yakunu, ya zai zama haka a ce wanda ya sumbanci matarsa, an gane ko, ya rungumi matarsa, a ce sai ya ba da me, sai ya yi rama azumi, sai ya yi kafara, alhali ma'azunin lahu fi qiblatiha, alhali izini aka yi da ya sumbance ta ya shafa ta din. An gane, wa hal yasuhu, shin zai iya inganta kuwa a ce an man izini, kuma sannan a shari'a kuma ta zo ta kawo wani ainihin zunubi, wani aikace aikace na zunubi? Yace malam duk magana irin wancan ce. In Allah jama'a ana ganewa da kyau ko? Duk irin waccan ce malam, ya halatta kai tsaye murlakan. An gane, kamar da malam Itubi ya faɗa, ya ce ita ma ta halatta, ita ma ka rungume matarka, kana da ƙarfin sha'awa, baka da ƙarfin sha'awa, shin da ka rungume ta mutum ya yi maziyi ko mani ya fitar, in dai ba jima'i ba ne malam, babu komai a kansa. Allah ka datar da mu. Mun gama da wannan babu. Babu ma ja'a la siyama liman lam ya'zim min al-layli, babun babu azumi, an gane, ga wanda bai kulla niyya da daddare ba, bai kulla niyya a wani ɓangare na dare ba kafin alfijir ya keto. Azumin nan waɗansu malaman suka ce na farilla da na nafila, wasu suka ce a'a, na farilla kawai. An gane, irin na kafara, irin na rankon azumin Ramadana din, irin na bakance, duk wannan na wajibai ne. An gane, lalle ka kulla niyya ka kwana da ita, banda na nafila. An gane, Muhammadu Itubi ya ƙara tabbatar mana da cewa eh, banda na nafila, wannan an toge shi. Na nafila ka iya kulla niyya ka da rana, kamar da za mu tattauna zai gaya maka. Amma in dai na farilla ne, kai yarda baka kwana da niyya ba da daddare, sai da safe kai niyyar sa, baka da azumi, bayan sallah ya karama ɗaya. Dan Allah ana ganewa. حدثنا إسحاق بن منصور قال أخبرنا ابن أبي مريم قال أخبرنا يحيى بن أيوب An Abdullahi bin Abi Bakrin, tabi'i ne. An ibn Shahabin, shi ma tabi'i ne. An Salim ibn Abdullahi, tabi'i. Kaji tabi'ai uku. An gane ko? Fihi salasatu, an gane, min siqatit tabi'ina, dukkan su kuma amintattu ne malam. Tabi'ai ne guda uku, dukkan su dirka dirka amintattu ne malam. Salim bin Abdullah, an gane, an abihi, daga babansa. Waye babansa? Abdullahi dan Umar. Shi kansa Salimin yana ɗaya daga cikin adin ame alfuqaha us-sab'a ɗin nan, ala aqwalin, akan wasu maganganu, dan wasu malaman suna cire shi, wasu malaman kuma suna sa shi. Yana ɗaya daga cikin ainihin fuqaha us-sab'a. Ana bi daga babansa Abdullahi kenan dan Umar. Ana Hafsata, shi kuma daga yar uwarsa, yassa ce ma, Hafsata yassa Sayyidina Umar. Anin nabi, matar annabi ce, daga annabi sallallahu alaihi wasallama kala, tace annabi ya ce, man lam yujmi'i siyama, wanda bai kulla niyyar azumin azumi ba, qabala al-fajr, kafin al-fajr ya keto, fala siyama lahu, ba da azumi. Man lam yujmi siyama, wasu ka ce ai na kira ce wai, an gane ko? Falatan da aka ce fala siyama lahu, ai na kira ce, an gane, kuma fi me fi siyakin nafai ko korewa ce, ba yi da azumi. Sai suka ce hannu nafila. To amma malamai suka ce, kamar da Muhammadu Yutubi ya ce, an toge banda na nafila. Irin nan ana nufin azumi na wajibi, na Ramadana, na kafara, na ramuwa wanda zaka yi na azumin, an gane, na bakance, lalle ka kulla niyya wani ɓangare na dare kafin alfajir ya keto, sai ka kulla niyya. In ba haka ba fa fala siyama lahu, ba shi da azumi. An Salim bin Abdullahi an abihi Abdullahi bin Umar kenan bin al-Khattabi, an ukhtihi Hafsata, daga yar uwarsa Hafsa binta Umara Ummul mu'minina, babar mu'minai, mu baban mu ce, radiyallahu ta'ala anhuma, an annabi, daga annabi, annahu qala, annabi ya ce, man lam yujmi siyama. Al ijma'u a nan al ihkamu, ai da mun lughatan, kalmar lugha al ijma'u ya zo da ma'anar al ihkamu, wato kullawa, kullawa na ba shine jama'a, kullawa kenan. Dan Allah ana ganewa ma'anarsa ta yaren Larabci a lugha aka ɗauko aka bashi a nan wajen, shine ma'ana man da bai kulla niyya ba, an gane, bai wala azima, an gane, himma kenan, kulla niyya. Ai wallam yusammim al'azama ala siyami. A wata ruwaya ta ƙara fito da karatu kuru-kuru, an gane, ruwayan Nasa'i kenan, man lam yubayyit siyama, wanda bai kwana da niyyar azumi ba, ai man lam yanwi siyama, wanda bai yi niyyar azumi ba, min al-laili, a wani ɓangare na dare, an gane, a qabala al-fajri, qabala tulu'i subhi as-sadiqi, kafin al-fajr na gaskiya ya bayyana. Dan akwai biyu, kuma ce biyu ne, akwai na ƙarya, akwai na gaskiya, dan mun yi karatun. To na gaskiya ake nufi, fala siyama lahu, ba shi da azumi. Zahiruhu, zahirin wannan magana malam, annahu la yasuhu sawma, azumi baya inganta, bila niyatin, ba tare da niyya ba, qabala al-fajri, kafin al-fajr, fardan kana aw nafalan, na farilla ne ko na nafila ne. Zahirin karatun ake yake nunawa, saboda ci akai fala siyama, la ce annabiya. Wa ilayhi zahaba Ibnu Umara, wannan ra'ayi akan sa Ibnu Umar ya tafi. Wa Jabirin, shi kaga wanda ya rawaito hadisin kenan ko, wa Jabir bin Zaidin, da Jabir dan Zaidin, daga cikin tabi'ai ko tabi'i tabi'ina, wa Malikin, Imam Malik ma akan haka ya tafi, wala Muzni, da Muzni, wa Dawudu, da Dawudu, wa zahaba labaquna. Kaji a nan waɗannan manya-manyan sabbai da waɗannan manya-manyan malamai sun tafi akan in dai baka kulla niyya azumi ba ta farilla ko ta nafila da daddare, babu. Sai yasa hatta mazhabin Malikiya, in dai baka yi niyya da daddare ba na nafila, babu. Kaji wanda suka tafi akan wannan ra'ayi. Amma wala baquna fa, duk kuma mafi yawan malaman, mafi yawan sabban su kuma sun tafi ila jawazin nafali, ya halatta kulla niyyar azumin nafila biniyatin, da wata niyya, minan naharin, da rana. To kaga shi ma wannan inji Muhammadu Etiyopi ya rinjayar da wannan batu, ya ce gaskiya ya inganta. Sai ka ce to an toge, sai ka ce banda na nafila shi aka toge, na farilla ne kadai a cikin can. An gane da kyau ko? Abin da ya shafi bakance, kaga na farilla ne ka gaba kanka. A'a, rankon azumin za ka yi na Ramadana, a'a, kafara, ga kafara ma ai wajibi ne, to wannan dole ya kafara da niyya. Ana gane karatun ko? Amma banda na nafila. Wa khassasu, sai suka keɓance wannan hadisi, an gane, wannan kai wannan hukunci banda na nafila, bima ruya, da hadisi gangariya da aka rawaito, ana Aisha ta, daga sayyida Aisha, annaha qalat, ta ce, kana nabiyyu, annabi ya kasance ya tini, yakan shigo daki na, waya kulu, sai ya ce, a inda ke gada'un, akwai abincin karin safe, kalacin safe, algada'u breakfast kenan, akwai.
Fa aqulu, sai in ce la, babu ya Rasulullah. Fa yaqulu, sai ya ce to inni sa'imun, na kulla niyya. Kaga ya fuka wuni kawai ka doku ba lada. Aka kama irin mai yanzu talakawa sai a kukkulle irin wannan da safa dai, da nan ake fara tunanin abin da za a samu. To da an zo aka ce babu abin da za a karya, sai a kulla niyya kawai. Haka annabi yake, sai ya kulla niyya malam. Wa fi riwayatin, a wata riwaya sai annabi ya ce inni izan, inni izan, kaga yana nuna mana nan gaba kenan. Yanzu ni la sa'imun, mai azumi ne. Sai suka ce izan lil istiqbal ko daga sanda ya ce aka ce mata ba, ya ce babu abincin nan, sai ya ce na kulla niyya. Haka kenan ko da tsakar rana ne ka wuni dai, in dai da sharadin baka ci wani abu ba, an gane abincin da bai samu ba, za ka yi cewa ko da tsakar rana ne gagal gagal ba shi da tsawa ba, saboda ya ce inni izan la me la sa'imun, wa huwa jawabun wa jazaa'un. In ka lura malam ya ce qala sharihu, mai shari ya ce wa zahiru, zahiri arrajihu, abin da ya fi rinjaye, huwa ma zahaba ilayhi al-baquna, shine abin da shauran suka tafi akai, wa huwa al-haqqu. Kajin ji mai sharhi al-hafiz al-iraqi yake nufi, an gane shi ma kuma abin da ya tafi akai kenan, yasa ya ce wa huwa al-haqqu, wannan abin da ya faɗa gaskiya ne. Muhammadu al-Itubi ya ce ni ma ina kai. Qala Shaukani, Imam Shaukani ya ce fala siyama, kalmar fala siyama sai aka ce ai nakiratin ce, nakira ce fi siyaqin na fai fa ummu kullu siyamin, sai ya iya shigar kowane azumi ya shiga. Wala ya kharuju anhu, wannan kalma babu wani azumi da zai fita daga nan illa ma qama dalilu alaihi, sai idan da wani hadisi ko wani dalili kwakwara da ya tsaya a kai, ala annahu la yushtaratu fihi tabayitu, cewa ba a shaɗanta a kwana da niyya ba. An gane, ya ce to zahirin kuma sai ya nuna ga hadisin Aisha ya tabbatar da haka. To kaga wannan sai ya zama dalili da aka fitar da wancan ainihin wato ta'amimin din, umumi din, in ji malam. Malam ya ce wa zahiru, kuma zahirin wannan hadisi, wujubu tajdid hali kulli yawmin, lalle wajibi ne a rinka jaddada niyya kullum kullum. Ku kiyaye, na sha ba da wannan fatawa ko wanda suka ce in kai niyya ta farkon azumi ta wadatar da kai azumin gaba ɗaya. Wannan hujjar ba ta da ƙarfi malamai, an gane, kakka ɗauke ta. Ya ce wallahi zahirin hadisin nan yana nunawa wujubu tajdidaha, wajibi ne a rinka jaddada niyya li kulli yawmin, a kowane wuni. Saboda me? Li'annahu ibadatun mustaqilla, ibada ce bai zama kanta, ba ta da alaka da jiya. Yau idan ka gama azumin ka sai ka ce azumin ka na yau yana da alaka da na jiya bayan ka sha ruwa. Eh, daga nan ne za ga in kai rashin lafiya an ka tashi ba dorawa kake ba. Eh, ba a yi mala. Sai yake cewa musqidatul li fardi waqtiha, an gane, tana saryan ma farillan lokacinta. Da ka sha ruwa ka gama da azumin wannan rana, yanzu kuma azumin gobe za a shiga, da magariban nan kai ƙoƙari ka kulla niyyar azumin gobe. Wa qad wahima, akwai wanda suka samu wahami in jama'a, man qasa ayyama ramadana, wanda suka kiyasta kwanakin azumi ala ayyami a'malil hajji, su ne suke cewa wai in ka kulla niyya tun farko baka da matsala. Sai suka kiyasi suka yi da aikin haji, aikace aikacen aikin haji, bi itibari ta'addudil la fa'ali. Shi kuma aikin haji izina da me aiki ne mai yawa, daga ran da ka fara shi, shi kaga an ce akai ran da zaka fita ka kulla niyya, ka ji an ce kullun ka kulla niyya, ran da za a fita me, za a fita me na ko ran 8 ga wata ko ran nan zaka kulla niyya, ka ji an ce gobe ƙara kulla niyya in zaka fita Arfa. Jibi ayyuka ne da ake yin sa a jere, kowanne duk wanda baka yi ba baka da azumi, baka da yanzu in baka yi tsayuwa Arfa ba baka da aikin haji, in baka ga kaje kai jifa ba baka da aikin haji, ko sai ka ba da fidiya, ko ba haka ba ne? To sai suka yi kiyasin wannan abubuwan. Sai ya ce li'anna al-hajj amalun wahidin, domin shi aikin haji aiki ne ƙwaya ɗaya. Duk wani aikin da kaga ana yi a janjere aiki ne ƙwaya ɗaya, kana ɗauke ɗaya babu shi. Sabanin azumi, yanzu kana shan ruwa, an ka sha ruwa yanzu shikenan ka gama da azumin yau, sai kuma ka ɗora na gobe. Sai ya ce wala yatimmu, shi baya yiwuwa aikin haji illa bi fi'li ma atabarahu shari'u min al-manasiki, ko ba haka ba ne? Sai da abin da shari'a ta ce ayi na aikin haji, dan in ba waɗannan abubuwan ba babu aikin haji. Wal ihlalu bi wahidin, wofantar da ɗaya min arkanihi, daga rukunan aikin haji, to adamu ijza'ihi, bai ba. In sai kai zuwa kai dawafin ifada baka da aikin haji. Sai ka ki tsayawa a filin Arfa baka da aikin haji. Kaga waɗannan rukunan a jere suke, an gane, sabanin azumi.
An gane da kyau ko? Sai ya ce akwai saɓani dai, nan gaba za mu ƙara tattaunawa a kai, amma dai wanda ya fi rinjaye din shine me? Shine maganar a ce ainihin duk dare ka rinka ƙulla niyya, duk dare ka rinka ƙulla niyya. Malai ce wannan hadisi na Hafsa da ta rawaito daga Annabi sahihun, sahihi ne alal arjahi, akan abin da ya fi rinjaye. Akwai wanda suka ce mursali ne ko suka ce mawqufi ne ga Abdullahi dan Umar din. Malamai sun kasu gida biyu wanda suka rawaito hadisi na. Akwai wanda suka rawaito shi suka ce Abba, an gane ko, Abdullahi dan Umar ko Hafsa kai, Hafsa ita ta faɗi wannan magana. Akwai wanda suka rawaito take cewa Annabi ne ya ce. To a nan wajen sai malamai suka yi ta saɓani a junansu. Wasu suka rinjayar da mawqufi ne akan Hafsa, wasu suka rinjayar da me, an gane, mausulan ne. To in an ce mawqufi ne, kaga ba za a ce sahihi ba ne yanzu a nan. Idan an ce mausuli ne, sai a ce sahihi. To shine malam nan ya ce indi, ni a wajena, inji Muhammadu al-Itiyobi, anna kaunahu marfu'an, kasancewarsa an ɗaga shi zuwa Annabi, arjahu, shi burin jaya gare ni, saboda kaunihi ziyadatu siqatin, saboda ziyara ce ta saka maqbula, karbabbiya. Ai ma'ana akwai wasu tabi'an da suka rawaito daga Hafsa sai suka tsaya suka ce Hafsa ta ce. Akwai wasu tabi'an da suka rawaito suka ce Hafsa ta ce Annabi ya ce. To wanda suka ce Hafsa ta ce Annabi ya ce, an samu ziyada ta suka da su, an samu wani ƙari da a waɗancan ba su ƙara ba, sun tsaya akan tsayin sayyida Hafsa ce. Dan Allah kuna ganewa? Sai ya ce to kuma hadisin gaskiya gangariya ne akan ainihin wannan, don wannan ziyada tana karbuwa. Wala hasilu anna al hadisa sahihun, ya ce hadisin sahihi ne marfu'an ma. In an ce sahihi ne mawqufan a wajen Hafsa din, wata rana in ta tashi ba da fatawar, in an tambaye ta me hukuncin niyyar azumi ne, na fata an gane, sai ta ce ai babu azumi ga wanda bai kwana da niyya ba. Kaga kamar ta ba da fatawar, ko ba haka ba ne? Wani sa'in ta tayi ta ce ai Annabi ya ce babu azumi ga wanda bai kwana da niyya ba. Dan Allah kuna gane? To kuma sai malamai suka ce to ai wannan yana daga cikin abin da ma ba za a ijtihadi akai ba, tunda wani rukuni ne na ibada, wani ba zai yi tsohon bakinsa ba, lallai sai an ji daga Annabi. To ko cewa ta yi ai babu azumi ga wanda bai kwana da niyya ba, kawai ka yarda cewa ta ji daga bakin Annabi ne, ko da bata ce Annabi ne ya faɗa ba, domin wannan ɓangare ba shi daga cikin ɓangaren da za a iya ijtihadi a ciki. An kiyaye jama'a ko? To ballantana kuma an samu ya inganta ruwaya sahihi ya ingantattu daga suka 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 na manya-manyan tabi'ai da suka rawato daga wajenta ta ce Annabi ya ce, don haka sahihi ne. Malai ya ce akwai ayyuma guda 12 da suka fitar da wannan hadisi. Qala al-hafiz al-iraqi, Hafiz al-Iraqi ya ce lam yaqib at-Tirmidhi, Imam at-Tirmidhi a al'adarsa yakan bibi wasu sahabbai in sun rawaito wannan hadisin ya ce wa fil babu ko an fulanin an fulanin ko a nan ma bai ba, to bai gani ba ne wata ila. Sai ya ce to wa fihi mimma lam yadhkur, ni na gano akwai wanda bai ambata ba. Ana Aisha ta an rawaito irin wannan hadisi daga sayyida Aisha, an gane, ita ma ta ce mallam yubayyita siyama, ita ta zo da wannan lafazin, wanda duk bai kwana da niyyar azumi ba qabla tulu'il fajri, kafin alfajr ya keto, fala siyama lahu. Wa Maimunatu binti Sa'din, an karbo irin wannan hadisin daga Maimunatu binti Sa'din, kaji mutum biyu kenan. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisi Hafsata ɗin nan, hadisin nan na Hafsa, hadisin hadisi ne la na'rifuhu marfu'an, ba mu samu wani daga cikin tabi'ai da ya rawaito hadisin marfu'i ya daga shi zuwa Annabi ba, illa min hazal waje, sai ta wannan channel din, sai ta wannan isnadin. Ai kun gane, wato yana nufin ai ka gane sai isa wasu suka ce a'a, ai hadisin ba za a ce ya inganta ba tunda wai mutum ɗaya ne shi, kamar da Imamu ainihin wannan ya faɗa. Wa qadaru ya haƙiƙa an rawaito an Nafi'in, daga Nafi'u, an Ibn Umar, daga Ibn Umar, qaulahu, amma ya faɗa, shi ya faɗa da bakinsa, bai jingina shi zuwa Annabi ba. Wa huwa asahhu, ya fi wannan ruwa inganci inda Imamu Tirmidhi. Amma kuma qaulahu ne, ba cewa i Annabi ya faɗa ba, ma'ana mawqufi ne hadisin, an tsai da shi ga Ibn Umar. Ibn Umar yana cewa babu azumi ga wanda bai ainihin kwana da niyya ba, amma bai ce Annabi ya ce ba. Wa haka za aidan, haka na har yau ruwiya hadha alhadithu, an rawaito wannan hadisi an Zuhri, daga Imamu Zuhri, mawqufan, shi ma ana mai tsayar da maganar a kansa. Kai wala na'lamu ahadan, dai ba mu san wani mutum ba rafa'ahu da ya daga shi, iya sanin sa kenan, illa Yahya ibn Ayyuba, sai Yahya bin Ayyuba shi kadai ne ya zo da ruwa ya daga shi har zuwa Annabi, ya ce Hafsa ta ce Annabi ya faɗa. Dan Allah kuna ganewa? To.
To ga abin da Jamilu Ituyubi afallahu anhu ya ce, kada arabta fi ma sabaqa anna Yahya bin Ayyuba, hayya binkice na da na yi da binkicen da Al-Hafiz al-Iraqi ya zo masa, sai ga Yahya ne kadai, ba wani da ya suka rinka bibiya suka ga wani yayi man mutaba ya rawaito irin wannan hadisin ya daga shi kuma zuwa annabi sai Yahya. Yace amma gashi mun yi bincike daga baya an gani Al-Hafiz al-Iraqi ne ya fara faɗi. Shi ma Muhammad al-Itubi ya ce ni ma na bi na ga haka. Yace bal tabahu Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj ya man mutaba, shi ma ya daga shi har zuwa annabi. Wa Abdullahi bin Abi Bakr, da Abdullahi dan Abi Bakr bin Muhammad, duk kuma saka ne waɗannan manyan manyan malaman. Sai ya ce dan haka farrafa maqbulin kenan, daga shi zuwa annabi karɓaɓɓe ne. Kaji kuma da shi wa shi ainihin wato Imam Tirmidhi ya ce shi kaɗai ne ya rawaito, sai yasa yake ganin hadisin kaga ba za a iya ɗaga shi ba a ce ainihin wato sahihi ne dangane da faɗin annabi. Ya ce kama la ya hafa, kamar yadda ba zai ɓuya ba, gashi nan malamai duk da sun rawaito. Qala al jami'u, jami'i ya ce ai ka gani dai anna Yahya bin Ayyuba lam yanfarid bir rafa'i, ba shi kadai ne ya kadaita da ainihin daga hadisin nan ba, ga Ibnu Jurayjin, ga Abdullahi bin Abi Bakar bin Muhammadin bin Amr bin Hazm. Waɗannan malamai sun haɗa kan ziyada ta ƙari, an gane da cewa me, an gane sun ɗaga shi, kuma ziyada ɗin nan ta ɗaga wannan makabulin ce in ji malam, kamar da Imamu Shaukani ya faɗa. Wal hasil anna rafa'a hadha al hadisi sahihun, ba kamar yadda Imamu Tirmidhi yake so ya dan soki abun ba, cewa ɗaga shi zuwa a ce annabi ne ya faɗa, wannan hadisin bai inganta ba. Haka abin da Imamu Tirmidhi yake nufi, a bashi zuwa Hafsa ce ta faɗa, yawai sun fi yawa wanda suka rawaito. To kuma Al-Hafiz al-Iraqi ya ce mu na gano akwai wanda sun mamuta ba, dan haka daga shi zuwa annabi ma ya inganta. Wa inna ma ma'ana hadha, ma'anar wannan hadisi ga Imam Tirmidhi dama haka yake ko in ya gama yakan kawo mana fiqh ko ya kawo mana ma'anar hadisin ma yadda su suka fahimta, yadda magabata suka fahimta. Yace wa inna ma ma'ana hadha, ma'anar wannan hadisi inda ba'd ahli ilmi, a wajen shashin wasu mabota ilimi, la siyama, babu azumi, liman lam yujmi siyama, ga wanda bai kwana da niyya ba, qabla tulu'il fajr, kafin hudowar alfajr, fi ramadana, azumin ramadana ake nufi, aw fi qada'i ramadana, ko kuma a wajen rankon azumin ramadana ake nufi, aw fi siyami nazarin, ko kuma a azumin mai bakance ake nufi. Idza lam yanwihi, in bai kulla niyya ba, minan lailin, a wani ɓangare na dare, lam yujzihi, azumi bai ba, bai isa masa ba, azumin kwata kwata bai ba. Wa amma siyamu tadawwi, amma azumi na tadawwi, fa mubahun lahu, ya halatta gare shi an yanwiyahu, ya kulla niyyarsa, ba'da ma asbaha, bayan ya waye gari, ba matsala. In ya tashi ya samu abinci ya ci, bai samu abinci bai ce na kulla niyyar azumi, kamar da ya tabbata ga annabi yayi. Wa huwa qawl Shafi'i, wannan shine fahimta Imam Shafi'i, wa Ahmad da Imam Ahmad, wa Ishaq da Ishaq, kaga sun furin jayi suna da yawa ko. Yace kuma su ma sun kafa hujja ne bi hadisul babin, da hadisin wannan babi, wa bi hadisi kuma Aisha, kaga sun hada kenan. Hadisin wannan babi yana magana akan farilla ne, hadisin sayyida Aisha yana magana akan na nafila ne, shine wanda na karanto muku dan nan dazu. Dan Allah ana ganewa? Eh, sun tafi akan wannan. Ga kaɗan daga cikin fa'idodin wannan hadisi, in ji malam. Ya ce na farko da in ji Imamul Hafiz al-Iraqi kenan, ya ce malamai sun yi saɓani fi wujubin niyya, wajen wajabcin niyya, fi siyami, a wajen azumi, wa kaifiyataha, da kaifiyata. Gashi nan ala aqwalin, akan maganganu masu yawa. Gashi ya kawo maganganu har guda bakwai, amma shi ma daga ƙarshe ya ce shine dai an gane da kyau ko abin da ainihin Imamu Shafi'i ya ainihin tafi a kai na cewa a ƙulla niyya ta Ramadana, in ta Ramadana ne na wajibi a ƙulla niyya da me, a ƙulla niyya da daddare, duk wanda yake na wajibi. Na rana na nafila kai ka iya ƙulla shi, ka ƙulla da daddare in ka ga dama, inda man ka ƙulla niyya, ka ga dama da safe ka rasa abinci ka ƙulla niyya ka ce na yi, yayi mala. To ina ganin mu tsaya a nan ko, Allah ya sa masa albarka. Eh, sai mu tashi babu ma ja'a fi iftar as-sa'im al-mutatawwi. Kamata ya ce mun dan rage lokacin, kuna ganin zai iya yiwa? In yi sahabu bari ka farawa shawara da shawara minti 10 haka, akasari shi da muke farawa ne. Eh, sai yasa karkarin mu dan rabin awa ko kuwa, amma da za mu ringa dan ragewa lokacin ne, kamar mu a masallacin mu nan zai gaba a sallar dori ne.
Sai za kuke ganin abin sai ga sanda za mu gama sallar sai da wajen 40 da wani abu. Amma da zai yi a ce mu rinka farawa shawara ko da minti 10, 6 shawara minti 10 haka, kaga za mu iya samun minti 40 haka, ko awa guda ɗin ma muna yi, ko kuwa mu rinka jarraba haka mu gani. Eh, don Allah ya da goban shawara minti 10 zan fito in Allah ya yarda. In Allah ya yarda. Yana da kyau kuɗin kiyaye, in sai ka ga mun dan samu karatun ya dan yi yawa. Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta. Allah ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma basut alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika innaka antal barur rahim, innaka antal barur rahim. Allahumma inna na'udhu biwajhika al-karim wa kalimatika tammati min sharri ma anta akhidhun bi nasiyatihi. Allahumma anta takshiful ma'sama wal maghraba. Allahumma anta takshiful ma'sama wal maghraba. Allahumma anta takshiful ma'sama wal maghraba. Allahumma la yuhzabu junduka wa la yukhlafu wa'duka wa la yanfa'u zal jaddi minkal jaddu. Subhanaka wa bihamdika, subhanaka wa bihamdika, subhanaka wa bihamdika. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.